Wayyo Allah!
Ha? Ana kawo mutanen arziki, kina kawo mana mutum banza. Na raba ta da soyayya da mutsiyacin Rabiu.
A mai gida, ba haka ya kamata ba.
Eh, na raba ta da soyayya da mutsiyacin saurayin nan nata Rabiu. Ana kawo mutanen arziki a gida, ki kawo mana mutsiyaci?
A mai gida, ai yanzu shawara ita ce sai ka nemi wanda za ka Bata.
shawara?
Ka nemi wani ɗan ɗan uwanka ka gama ta da ita.
To sai dai ko haka.
Eh.
Ni wallahi ba na son
Sai in san abin da zan yi. To sai mu gani. Je iskancin banza, iskancin wofi. Ni za a yi ma wannan? Eh, amma tunda an bani shawara zan yi amfani da ita.
Ni wallahi ba na son kowa sai Rabi'u.
Salamu alaikum.
Sarkin noma.
Barka da yamma.
Yauwa, barka dai.
Lafiya.
Lafiya lau, Harkoki lafiya lau.
ya gida? Alhamdulillah.
Dama wajen ka ne Alhaji ya ƙara aiko ni.
To, lafiya dai.
Wajen magana abun nan da kuka yi.
To, kamar wajen magana kuɗi na Alhaji.
Yauwa, wanda yake bin ka ɗin nan ba.
To ba laifi, to da Allah ka je ka ma Alhaji bayani. Ka san shekara bana fa yanda ta zo. Ba a yi gero ba, ba a yi gyaɗa ba ta yi ‘ya'ya ba, damana dai ba ta yi kyau ba bakin gwargwado. Amma Allah sa albarka, ka je kai ma Alhaji bayani. Zan ba shi kuɗin shi, amma sai shekara mai zuwa insha Allah. Damana bana ka ga yanayin da ta zo da shi. Komai babu abin da ya yi tasiri.
A gaskiya.
Babu kuɗaɗe wallahi.
Gaskiya.
Eh, kai ma Alhaji bayani, zan biya kuɗin nan. Eh, sai shekara mai zuwa.
In na gaya mai zai gamsu da wannan?
To ai dole a yi haƙuri, abin da ake yi yau da gobe, ka je kai masa bayani.
Wata 6 fa Alhaji iya aiko ni nan, kana ba da haƙuri. Kuma yanzu ka san ai bai yarda ba.
To ba Allah, ai ni dai na gaya ma, in ka je da Allah sai ka ba shi haƙuri.
To ba damuwa.
Eh, sai ka ba shi haƙuri.
Ai ni dama ɗan aike ne.
Ba laifi.
Eh, ai Alhaji bai yarda ba da wannan mutum da wannan mutane. Ni a lokacin da na taho na ga kamar zai fito ya tafi wani wuri ne. Kuma dai magana dai da na zo mai dai na ga dai kamar ya ma fasa ta yi, amma dai bari yanzu in je in ga ma Alhaji kawai yanda ake ciki. Ba lalle Alhaji ya yarda da wannan magana ba da wannan mutane ya gaya mu. Amma dai bari dai in je in gaya mai.
Malliman.
Na'am, ranka ya daɗe.
Sarkin fada.
Ranka ya daɗe.
Kai, garin nan fa daɗa fa ya fara zafi fa. A cikin garin nan na Dagira a ce abinci na bai kai ni sati. Eh, Malliman.
Gaskiya ne, haraji kawai za mu
Sarkin fada, dole ya kamata wannan garin a nemi tsarin da za a mai.
Kwarai kuwa mai gari, ya kamata a sa ma garin nan diyoyi.
To yanzu kamar liman, ya kuka gani wannan tsarin?
Wannan haka yake, haraji kawai za mu samu.
Yauwa.
Mu sanya ma garin nan akan 'yan gari. Dole a riƙa kawo mu wasu abubuwa wanda mu ma za mu riƙa riƙe gidajenmu haka nan, ba haka ba za mu zo mu yi ta shugabancin gari.
Ai shi
haka nan ba, babu wani abu wanda yake shigowa.
Ai shi ne so muke mu yi mulkin mu cikin daɗi, mu ƙare lafiyar Allah.
Yauwa, 'yan gari su ji
daɗi. Wallahi saboda ka san yanzu rayuwa ce ta yanzu ta riga ta kasance rayuwa ta yi tsada. Dole ne sai muna ɗan samu muna ɗan mammatsawa ga na ƙasa da mu ma ko za mu samu mu ci da gida.
Yanzu sarkin fada, kai yadda kake ɗan yawata a cikin garin nan hurori, ya ka gani ne, ka gani lamuran na tahiya?
Ya kam gari duk inda na nufa wanga yanayi haka ne. Kowa ma kuka yake, amma dole ne za mu ta samu mu matsa mu talaka nan, saboda shi talaka san gyaɗa ne, dole sai an matsa shi ke mai.
To Malliman.
A wannan magana ta sarkin fada haka nan.
Yanzu ka san tsarin da za mu yi yanzu?
A'a, ranka ya daɗe,
Wannan gari namu za mu zo mu sa mai wata doka a ciki. Duk kewayen nan inda kuka gewaya, da an yi arashi an ce an damƙo mutum kwarto ne, to za mu raba gonar shi uku, mu ɗauki kishi guda a bashi biyu.
Wannan haka yake ranka ya daɗe, wannan hukunci ya yi daidai.
Yawwa, sarkin fada, kana ji ko?
Wallahi haka nan ne ranka ya daɗe. Haka nan ne, haka nan ne saboda
idan aka kama mutum kuma da laihi na wani abu daban cikin gari wanda bai ya saba ma shari'ar musulunci, shi za mu je gidansu. Shi ma in ma babu abin da za a saida, za a saida gidansu a raba uku.
Shi ma a ba mu rabi.
Wannan ƙwarai ne.
Hukunci da ka yanke, ranka ya daɗe, yayi daidai.
Yawwa, 'yan kasuwa ma na kewayen nan na cikin garin nan namu, za a yi ƙabiya amsa diyoyi wurin su. Duk mai shago abin da zai riƙa badawa, in dai mai kasuwanci ne, duk a sati zai ba da jikka 10.
Ƙwarai kuwa ranka ya daɗe.
Sarkin fada, kana ji wai?
Wannan ta yi diya, wannan ta yi.
Yawwa, kai malliman, wannan shawara ka tunatar mai da ita kan ma ya manta ko da bana nan.
Kullum he na gaya mai in ya huta waje gari.
Yawwa, rijiyoyi wanda ake shan ruwa na kewayen nan na cikin garin nan nau.
Wai ma'ana wanda har baƙi suke zawa in sun ɗan taho su ɗan tsaya su yada zango su sha ruwa.
Yawwa, dukkan su inda ruwa na nan cikin garin nan ne. Duk wanda ya cika jarka guda dala 20 za ya ba da a aje.
To kai kana ji, sarkin fada?
Ina ji, insha Allah zan gewa, insha Allah da goma za ni fara.
Yawwa, ka ho in ji ho cikin garin nan ba a wannan abubuwan fa.
In Allah da goma za fara.
Kuma ka banda amsar cin hanci, da an amso kuɗi a zo a lissafa in gansu.
A wannan insha Allah
takarda kuma a wurin.
Mu dai so muke da yanda zaka yi, kai ne dai kake shiga kana yawata kuɗi su shigo.
Yawwa.
Yau koya zaka yi dai mutane a matse su sosai.
Wannan haka ya kamata.
A matsayina na
Wannan insha Allah, insha Allah haka ne ranka.
Duk mai amalanken da ke akwai cikin garin nan shi ma wurin shi in kuka je ya ba ku jikka 6. Ko ba a ɗarma ta ma, ko ba a ɗarma amalanken.
Ko ba ta da tayoyi a ƙofar gida.
Yawwa, in dai akwai ta.
Duk sati jikka 6 zai
Jikka 6 zai ba da. Dan ba haka muka yi ba, abin mu ba ya ta yi ba yadda muke so.
Gaskiya ne wannan.
Yawwa, sarkin fada, kana ji ko?
Ina jin ka ranka ya daɗe.
Yawwa, to malliman, wannan shawara haka za a Yawwa.
Wannan shawara kawai ta yi. To haka.
Yawwa, ga ka ga sarkin fada.
Haka ya kamata.
Yanzu kuma in an jima a nemi ɗan ƙira a ce ku gaya mai, kai sarkin fada ka ce ya gewa ciki duk wanda ya san iya da wani abu wanda yake ɗan samun kuɗi, wannan dokar da na aza ta wajaba kan
Dole ya riƙa biya ma abin nan haraji ko ma menene.
Insha Allah, Insha Allah.
Wanda ya kiya kuma a ɗauko amalanken gaba ɗaya a kawo ta nan wurin.
Duka in ma ta shanu ce a kawo ta, in ma ta jaki ce.
Yawwa.
Duka amalanken raƙuma.
Duka.
Akwai abin da ya gagari fada.
Ko akuya ce mutum yake ɗarma ma ya zo nan wurin da ita in ya ƙi biya. A kawo ta nan wurin. Mu mun san yadda za mu yi da ita.
To bari mu ta gara ne ya dawo daga aikin da aka.
Assalamu alaikum. Alhaji, na zo. Amma mutumin nan an sami ƴar matsala.
Ayya, kaji.
Lokacin da na je zai fita daga gidan nashi. To kuma dai a lokacin da na gaya mai maganan nan. Na ga dai mutumin nan ba alama kuɗi ba gare da ya kama mini kauce-kauce.
Ta, malam, malam. Wai bai bar kuɗin nan ba?
Wallahi bai ba da ba.
Kai da alƙawalin ka da bakin ka yanzu kwana nawa yanzu wannan kwanan nan nawa ne muka yi mana ɗaga mai kwa?
Gaskiya.
Zuwa nawa kai da kanka bai cin zuwa ne zuwa nawa kai?
Gaskiya ko ni na zuwa wajen huɗu ko biyar.
Yan saboda Allah yanzu ya adalci kai kanka ima kanka shari'a.
Bai yi adalci ba.
Yanzu sai mu mun yi magana a matsayin mu na masu dan wani abu. Sai a ce ai ba mu da mutunci, ba mu sa abu ne. Yanzu saboda Allah kai kai shari'a da kanka. Ko kai ne yanzu wannan mutum ya ne zaka yi da shi?
Gaskiya bai cancanta ba.
Yanzu yana gida?
Yana gida.
To gaskiya zuwa za ba ya bar ni ba in ji kunya. Kayan nan kayan mutane ne. Wata 6 in baka tun kaka, tun kana aiki ka zo ka ce in baka taki. Taki na hannun jari ne mu ma muka sa. Projet ne don saboda a taimaka ma talakawa. Kenan in ka samu ka saida mana ka ba da. Ka wannan damuna lokaci ce. Kowa ya ga zaman da ake, amma kai ƙoƙari ka biya. Wata ke zuwa sai a ba da a biya. Ba sai ka noma ba.
A gaskiya.
To aka ji sai zai ce yanzu zuwa zan jin iske shi. Ba zai sani kunya ba. Sai ya bado wannan kuɗin.
A gaskiya.
Yanzu gida ka baro shi ko ina?
Yana gida, a lokacin da na je ma zai hutawa.
To ba matsala.
To kuma ko da muka gama magana da shi sai ya koma.
Sai ya koma.
Ya koma.
To ba ruwa na ni da abin da ke damun shi. Zuwa zani ya bani kuɗi na. Ya kai sani kunya. Yawwa. Yanzu bari in je in same shi can gidan. Amma akwai rigima yau. Ai duk wanda zai zo ya min magana tsakanina da wannan malamin ko sai ya ba da wannan kuɗin. Babu wani sai na ji sai ya ba da wannan kuɗin.
Gaskiya tun Tunda bai san mutunci ba, ya gwara kawai a mai haka.
bai ya sani kunya. Bai san shi ba. Ni sai an ga dalilin ka ne ma. Lokacin nan tura ka ya kamata ka yi tsaye sai ka amso wannan kuɗin.
To Alhaji ba ya ce ba ya da kuɗi.
ni ne na saka aikin ko ba Me amfanin aikin ka waje na ko so kake a tuwon kai ƙare?
A ranka.
Na yi san aikin da za ka min na sa ka je ka min.
Ya haƙuri.
Yanzu bari ka haisa in je da kaina, in na je da kaina ba ta yi kyau ba.
A'a.
Zan je in same shi.
Ba haka ba.
An gode mun gida. Sai na dawo. Dama wannan cin mutuncin to ya sa ni niyya kenan zan yi da jama'a. Wannan ko ya ne ni sai ya ba da wannan kuɗi yau ba mutum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkan ku masoyanmu na faɗin duniya ga baki ɗaya, ina yi wa kowa fatan alkhairi. Da farko dai suna na Mustapha Adamu, wanda kuka fi sani da Ɗanladi Sina, ko kuma ku ce DJ Sina ɗan mutanen Arewa. Muna gabatar muku da fim ɗinmu yanzu na Yanayi. Insha Allahu kuma za mu yi ta kawo muku fina-finan Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa insha Allahu. Ku dai ku ci gaba da bibiyan mu a tashar mu ta SDPR TV. Ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, da mun saki fim za a sanar da ku ko kuma wasu ayyukanmu. Ga masu buƙatar su ba mu talla ta hajar su, za su iya mana magana a wannan lambar, ko su kira mu ko su yi mana WhatsApp. Insha Allahu za mu je mu tallata maka hajarka insha Allahu. Ku yi following ɗinmu a TikTok da kuma Facebook har ma da Instagram. A nan ma za ku ka samu 'yan guntayen aikinmu wanda za su kai ku zuwa YouTube ku kalli manyan insha Allahu. Naku mai magana, shugaban ƙungiyar SDPR da ke nan Region de Maradi, Departement de Tesawa, Commune de Kwargwam. Insha Allahu muna nan, da an neme mu za a same mu insha Allahu. Muna nan muna ci gaba da ayyukanmu na fina-finan Hausa insha Allahu. Ku dai ku ci gaba da bibiyan mu, mun gode. Sannan kuma masoya, ku yi mana uzuri, za ku yi ta ganin abubuwa cikin fina-finan nan, to mu dai 'yan koyo ne, sai a yi mana uzuri, wata rana za mu goge insha Allahu. Masoya, sai da ku, sai da ku, sai da ku. Muna godiya a gare ku, fatan alkhairi zuwa a gare ku. Mun gode, mun gode.